Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 24 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. To kin ga yanzu ki turo mini kuɗin sai in je in siyo da kaina. Na riga da na tura su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambata. Bai sake yin magana ba, ya juya ya shiga ɗakinsa. Husna kam tana ganin shiga shi ta ja dogon tsaki ta ce, "Ha kawai ya fasa min kula, ya sa na asara." Sai kuma ta tsayar da tambayar kanta, to amma me ya laifin Indomi? Na ga ita ma abinci ne, kuma sun ci, to me na wani damun kansa? Lalle fa, ashe ba kuɗin kaya ka turo ba. Wannan kuma ya rage ina ka, dan kuwa na samu abin da nake so, kuma ma ai kai ka ja. Tunda na bi ka ta lallama, ka ce ba za ka siya ba, to dama sai ka jira sakamako. Dan ma wai bai san ina na samu sauran kuɗin ba. Ai ina gama ƙila da sai ya kusa suma. Mutum sai rowar tsiya, kana da shi amma baka son bayarwa? Za mu gani. Ai kai dai ba baka son bayarwa ba, ni kuma na san inda nake zuwa na ɗauka ba shikenan ba. Ɓangaren Aliyu ko yana shiga ɗaki ya fara ban ɗaki tare da saka ma kanshi ruwa domin ya sassauta mishi abin da yake ji. Sai da ya ɗauki kusan minti 30 a ban ɗakin tukunna ya fita. Ya fito daga ban ɗakin ɗaure da tewul a jikinsa. Bai ko tsaya shafa mai ko sa kaya ba, ya haura kan gado tare da lulluɓa da jikin shi. Ya faɗa duniyar tunani. Washe gari ko da ya tashi bai bi ta kanta ba ya tafi aiki. Ko a wurin aiki ma ya kasa tabuka komai, don kuwa sai gwada nan ba ake aiki. Amma abu ɗaya ake faɗa mishi, wayar a kashe take. Wanda ya san ba haka ba ne. Dan ba yanda za a yi Aisha ta zauna har kwana 2 ba tare da waya ba. Sai dai in babu lafiya. Hakan ne yasa ko da ya tashi da wurin aiki bai wuce gida ba, tare da gidansu ya nufa. Yes, yanzu komai ya yi, cewar Iman bayan gamawa Aisha make up don karɓar baƙonta, wato Lukman. Kai amma kin ganki kuwa? Kin ga yadda kika kyau? Wallahi da ba dan ni ce ne miki wannan kwalliyar ba da sai in ce wannan ba ke bace. Kin zama kamar wata 'yar shekara 18 ɗin nan fa. Ke bana son raina hankali, dan Allah ni ki bani wuri. Aisha ta faɗa ɗan asali. Sorry Hajiya, ayi haƙuri. Ai mun gama ma, saura wannan kaɗai. Ta ce tare da ɗaukan turare ta fara fesa mata. Yanzu kam komai ya kammala, saura fitowar ki amarsu. Amma dan Allah Aisha, na roƙe ki please, kar ki bani kunya dan Allah. Kin ga yadda mutumin nan yake ta jigila zuwa gidan nan. Dan kawai ki karɓe shi. Na san abin da kike ji wa tsoro. Ki tabbata Lukman ba haka yake ba, na san shi tun ba yau ba. Abokin ɗan uwana ne, kuma ma in har yana da wani aibu, ke kanki kin san zan faɗa miki. Lukman mutumin kirki ne kuma kowa ya shaide shi. Don haka ina roƙon ki da ki karɓe shi, na san ba kya son shi, amma nan da wani lokaci za ki so shi. Sai da ta sauke ajiyar zuciya tukuna ta ɗan muskuta ta dubi kanta ta ce, insha Allahu zan yi ƙoƙari na ga na bashi wannan dama. Duk da ina jin tsoron haka, amma insha Allahu zan bi shawararki. Dan ko bu jima ko bu daɗe dole na yi auren nan. Sannan ni ma gaskiya na yaba da halayen Lukman tun ba yau ba. Kawai matsala a nan shine ina tsoron auren mijin matacciya. No, kar ki damu kanki da wannan. Da kuma maganar mutane, abin da yasa bai ƙara aure ba tun rasuwar matar shi, bai samu wacce yake so ba ne shi yasa. Amma kar ki wani damu kanki, ba abin da zai faru, kin ji? Kai kawai ta faɗa ta kaɗa mata. Yauwa, yanzu ki tashi mu tafi, kar mu bar shi shi kaɗai. Daga haka ta kama hannunta tare da barin ɗakin. A falon baƙi suka same shi zaune a ƙasan kafet, waya ce a kunnen shi. Da gani waya yake. Masha Allah, Lukman kyakkyawa ne, babu laifi, fari ne ba shi da jiki, amma yana da tsayi. Da sallama bakin suka shigo falon tare da neman wuri, ƙasan kafet suka zauna tare da jiran ya gama wayarsa. Aisha ban da bugu ba abin da zuciya take ganin abin take wani sabo.
Sai ta tuna farkon zuwan Aliyu gidansu zance. Irin kwalliyar da ta yi mishi da kuma zungurinta da Iman ta ne yasa ta dawo hayyacinta tare da gyara nutsuwarta. To Illo, ni na shiga ciki. Haba da Allah, da kin zauna ai ni ma ba wani daɗewa zan yi ba. A'a wallahi. Gwara dai na shiga ciki. Ni ma ina da abin yi. Daga haka ta sunkuya ta raɗawa Aisha magana a kunne, ta bar falon. Kowa shiru yayi cikin su, ba wanda ya magana bayan fitar Iman. Aisha bata ma san me za ta ce ba, dan sai ta ji gabaki ɗaya ya yi mata kurjini. Ta ma kasa ɗaga ido ta kalle shi. Amma tana jin idanuwansa a kanta, wanda hakan ba ƙaramin takura mata yayi ba. Ganin ya ƙi yin magana sai idanuwa da ya zuba mata ne sa ɗan gyara zamanta. Ta ce, "Sannu da zuwa, fatan ka iso lafiya." Sai lokacin ya dawo hayyacinsa da kallon da yake mata tare da amsa gaisuwarta. Lafiya Humaira, fatan na same ku lafiya. Lafiya, ya gida da su mama? Lafiyar su kalau, sun ce amma gaishe ki. To ina amsawa. Daga haka suka ɗauki shiru na wani lokacin kafin Lukman ya gyaran murya. Magana gaskiya Humaira, na ganki kuma na ji kin mun dan na yaba da halayyarki da kuma tarbiyyarki, wanda shi ya ja ra'ayina a kanki. Na ji ina son ƙulla alaƙa da ke wacce ba komai bace sai alaƙar aure. Kin san ni, kin kuma san ƴan uwana, don haka babu ɓoye-ɓoye a cikin wannan lamarin. In kin amince, ko next week ne zan iya turo iyayena a zuwa nema mun aurenki. Dukan ba yara ba ne da za mu zauna muna ɓata wa juna lokaci. Na zo nan ne dan na ji me ra'ayinki game da ni. Kar ki ji komai, da abin da ke ranki ki faɗa min, insha Allahu zan karɓa. Babu komai, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi, Allah kuma ya nuna mana rana. Alhamdulillahi, Allah na gode maka. Daga haka suka soma hira sama-sama, ko da ya tashi tafiya ya buƙaci ta raka shi mota. Zai ɗauko abu. Ko da suka fito wajen ya buɗe boot tare da fito da ledoji ya miƙa mata, amma sai ta ƙi amsa. Sai da ya je mata magiya ta karɓa. Ta karɓa kamar wacce aka yi mata dole. Ɗan ɗago kanta ta yi kamar wacce aka ce ta kalli sama, ta gan shi tsaye a ɗan nesa da su. Dum ta ji gabanta ya faɗi. Da sauri ta juyo kan Lukman don ganin ko shi ma ya gan shi. Amma sai ta ga san bai ma san me yake faruwa ba. Nan da nan ta ji gumi ya fara tsatsafo mata ta ko'ina saboda tsoro da fargaba, har rawa ƙafarta take yi. Ƙara duba inda yake ta yi tare da saurin kawar da kai gefe kamar bata gan shi ba. Aliyu kuwa in banda ta farfasa ba abin da zuciyarsa ke. Gabaki ɗaya jijiyoyin kanshi da wuyan shi sun miƙe, idanuwansa sun rikiɗe, sun yi ja, wanda har ruwa suke fitarwa. Gabaki ɗaya idanuwan shi sun rufe, ba abin da yake gani sai fuskar Lukman da ta Aisha. Yanda ta saki jiki sai dariya take. Lukman bai sani ba sai zuba hira yake da dariya, bai ankara ba kawai ya ji an kai mishi naushi a fuska tare da cakumo wuyan rigar shi tare da kai mishi wani naushi. Nan da nan hancin shi ya fara zubar da jini. Aliyu bai tsaya nan ba, ya ci gaba da kai mishi naushi ta ko'ina. Lukman ganin sai kai mishi naushi yake ta ko'ina ne ya sa shi ma fara kai wa Aliyu naushi. Nan fa dambe ya kacame tsakaninsu. Humaira, Humaira, firgigi ta dawo tare da duban Lukman, sannan ta juya wurin Aliyu da har yanzu yana tsaye a wurin bai motsa ba. Sai da ta ɗan sauke ajiyar zuciya tukunna ta dubi Lukman da yake tambayar ta ko lafiya, tunanin me take haka. Lafiya, babu komai, kawai kaina ne ke ciwo. Oke, sannan amma kin sha magani? Eh, na sha. Ta faɗa da ɗan sauri tare da duban wurin Aliyu da har yanzu yake kallon su. Da a ce kallo yana kashe mutane to da tuni ya kashe saboda irin kallon da yake musu. Oke, to shikenan, zan wuce, sai na sake dawowa. Daga haka ya shige motarsa tare da barin wurin. Aisha sai da ta ga wucewar shi tukunna ta juya kan Aliyu da ya zo wurinta. Sai da ta yi mishi kallon sama da ƙasa tare da tsuke fuska kamar bata taɓa dariya ba. Sannan ta tambaye shi tana faɗin, "Me haka malam? Ka sani ne?" Da mamaki ya dube ta tare da nuna kanshi. Ni ɗin ne baki sani ba? Waye kai? Aisha, dan Allah ki daina wannan wasan please. Ba ma wannan ne ya kawo ni ba, dan Allah ki yi haƙuri da abin da ya faru, ki koma ya Ki dawo gida mu zauna lafiya kamar yadda muke da can. Hala ka rasa tunaninka ban sani ba. Yo in ba ka rasa tunaninka ba, kai har kana da idon da zaka dube ni ka ce na koma gidanka? Na san ban miki adalci ba, amma na Allah ki haƙuri ne miki alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba. Amma dai baka duba kalanda ko? Dan ba yanda za a yi da a ce kana duba kalanda ka zo min da wannan maganar. Kai bari ma ka ji, ko da a ce ban fita daga idda ba, Aliyu na gama zaman gidanka. Kaga wanda ka gan mu tare, to shine mijina in Allah ya yarda. Dan haka zai yi kyau ka tattara kafafuwanka ka bar nan wurin tun kafin Abu ya zo ya same ka anan. Dan ba za ka ji ta daɗi ba. Daga haka ta shige wata ciki ta bar shi baki buɗe dan ya ma rasa abin faɗa saboda mamakinta. Yana haka sai ga mota Abu ta danno kai. Da tsauri ya matsa kusa da motarsa don gaishe da Abun. Abun ma sai ma ɗage gilas ɗin motar da ya tare da danna mai gadi hon. Abu ko da ya shiga sai da ya yi wa mai gadin gargaɗin cewa kar ya kuskura ya bar Aliyu ya shigo masa gida. In kuwa ya bari to fa ya nemi aikin, ya nemi wani aikin ba dai wannan ba. Mai gadin yana jin haka ya ce, ai Alhaji kar ka damu, hakan ma ba zai faru ba. Abu bai ko tsaya jin maganarsa bai wuce cikin gida rai ya ɓaci. Aliyu kuwa da bai san komai ba ya tura a ƙofar gate ɗin tare da shiga ciki. Amma tun kafin ya shiga mai gadin ya tsaye da shi ta hanyar cewa Alhaji ya ce kar a baka ka shiga. Kamar ya kar a barni na shiga, ko ka san ni waye a gidan nan? Ka yi haƙuri amma mai gidan nan ya hana. Daga haka ya tura Aliyu waje tare da sa sakata ya kulle ƙofar. Ya daɗe a tsaye ba tare da sanin abin yi ba. Abin da ya fi bashi mamaki ma wai shi Aliyu yau ake hana shi shiga gidan surukan shi. Ganin ba abin da tsayuwar za ta yi mishi ne ya sa shi shiga mota tare da barin wurin. Amma da alƙawarin zuwa gobe zai ƙara dawowa. Ɓangaren Abu ko yana shiga ciki ya soma ƙwalawa Aisha kira. Ummi ce ta fito daga kicin tare da tambayar shi lafiya. Bai ba ta amsa ba sai ma tambayar ina Aisha take. Tana ɗaki ta faɗa. Zai sake yin magana sai ga Aisha ta fito na Abu ta faɗa. Sai da ya yi mata kallon tsaf tukunna ya tambaye ta me wannan yaron ya zo yi. Na'am, ta ce a ɗan ruɗe. Karki min ƙarya don na gan ku tare. Wallahi ni ma ban sani ba, kawai ni ma na gan shi ne. Ni za ki yi wa ƙarya? Ke wato ba ki da zuciya har kin manta da abin da ya miki? Ko? Allah Abu ni ma ban san me ya kashi ba. Kawai na fita karɓa abu ne kawai sai na gan shi. Kuma ma shi ya tsayar da ni. Kwafa ya ja tare da nuna su ga baki ɗayansa har da Ummi. Sannan ya ce ko da wasa kar na ji ko ganin yaron nan a cikin gidana. Sai kuma ya juya kan Aisha, kar na sake ganin ki da shi. Ke ko a waya ne ma kar na ji ki da shi. Daga haka ya wuce ɗakinsa ba tare da ko duban inda Ummi take ba inda take ta bashi haƙuri. Aliyu ko da ya koma gida bai tarar da Husna gida ba kuma bai tsaya neman ta ba ya wuce ɗakin shi. Har dare bai fito daga ɗakin shi ba, ko sallah ma a ɗakin shi yake. Haka Husna ma da ta dawo ta ta kwankwasa masa da ya fito ya ci abinci amma shiru bai bata amsa ba. Balle ma ya buɗe ya fito. Washe gari ma haka da sassafe ya fito ko breakfast bai yi ba ya tafi gidan su Aisha. Amma me gadi ya hana shi shiga. Dan haka can gefe ya samu ya tsaya tare da jiran fitowa Abu. Yau ma kamar jiyan dan kuwa Abu ko da ya fito sai ya kamar bai gan shi ba. Ya ja motarsa ya tafi. Jiki a sayen ya shiga motar shi shi ma ya wuce wurin aiki. To haka wannan satin Aliyu sai faman gwada namba Aisha yake da kuma zariyar bin Abu kasuwa dan kawai ya bashi dama amma Abu ya ce bai san zance ba. Dan kuwa har police ya ce zai kai shi in har bai daina zuwa mishi kasuwa da gida ba. Aliyu fa ya shiga tashin hankali. Dan kuwa tun yana ɗaukan abun wasa ne har ya zo ya fi ƙarfinsa. Dan kuwa har sabon sim ya siya kira Aisha, amma ta yi blocking ɗinsa bayan ta yi mishi rashin mutunci. Ya rasa ya zai yi har rama ya fara yi saboda tunani da ya sa a gaba. Ko abinci baya iya ci sosai ga kuma wahalar Husna da a kullum sai ta yi abin da zai yi mata magana. To.